ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونثني عليه الخير كله دقه وجله. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منواله واقتفى أثره إلى يوم النشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan isar da yawan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, mabuwayi gagar misali, wanda ya tara mu a wannan yammaci na wannan rana, ba don komai ba don mu faɗakar da juna, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muna jinjina ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman halartar wannan wuri, wanda yake mabuwayi gagar misali. Muka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin samar da mu shine don bautan shi sa ko da yaushe muke gode mai ga wannan ni'ima da ya samar da mu muna musulmai, ya samar da mu a cikin addinin Musulunci. Babu wani addini da ke da kamanceceniya da wannan addini. Sannan muka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam badadin Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, jakadan Allah ne zuwa ga halittunsa baki ɗaya, wanda Allah ya ce: "Inna arsalnaka kaffatan linnasi bashiran wa nadhira." Allah muke roko ya dada mai tsira da aminci, ya dada tsira da aminci ga iyalan gidansa da sahabansa wanda suka taimaka mai wajen yada wannan addini da wayanda suka biyo bayan su baki ɗaya da kyautatawa. A gurguje dai, ina gaban manyan maluma na, aka ɗora min nasiha ga 'yan uwa musulmi da matasa don taya auren ɗan uwanmu Imran kenan. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan aure ya zama zawajan muwaffiqa. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sa an dace. Kamin zo na iske malamina na bayani akan abun da ya tara mu, saboda ana cewa li kulli makani maqal. Kowane wuri yana da abun da ake faɗi. Abun da ya tara mu shine batun aure. Aure dai ni'ima ne mai yawa. Duk zaman mu nan ga aure ne ya samar da mu. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin hikimansa bai bar mu haka ba, da yayi namiji sai yayi mace, don ya riga ya ce wa khalaqnakum azwaja, saboda mu zama kowane a samu cikin kowane abun nan zaka gan ana samun sinfan nan ga kaza ne, anwa muke daban-daban, mace da namiji. Saboda namiji idan ya kai matsayin namiji yana bukatan wanda za ta rayu da shi. Mace dole in ta kai matsayin mace tana bukatan wanda zai rayu da ita. Haka Allah ya sannanta mana a rayuwa. Babu wanda zai ki wannan al'amari. Idan balaga ya zo ma mutum, za ka gan yana da sha'awa a ransa, haka mace ma. To shi yasa Allah ya hore muna mu yi aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Zabi na ga gare mu, kamar yadda malam ya shiga cikin bayani. Ko da za ka yi zabi na batun aure, to ka san matan da za ka aura shine mace ta zama alhadiqa, mai hankali, wanda take za ta dini, tana da addini. Ba kowane mace za a ɗauki a aure ba. Za ka samu ka yi ƙoƙari ka yi ikhtiyar almar'ata saliha, mace na gari, wanda kai da ita za ku rayu, ku yi rayuwa na addini wanda ya dace baki ɗaya. Aure ba wai haka ake yin aure ba. Kamar a gurguje yadda na ji malam na bayani yana batun aure, ku gane kamar inna zawaja min sunanillahi alkauniyya. Aure sunna ne da Allah ya aje muna, haka aka raya wannan duniya sai da aure. Ba aure, wannan duniya ba za ta zauna haka da daɗi ba. Za mu yi rayuwa ne, za mu zamo kamar dabbobi. Za mu gan rayuwan za ta zama ne wancan hayata, yani za a ganta fawda, kowa ya yi abin da ya gan dama. Amma sai aka sannanta mana yin aure, don in ka lura Zaman mu nan yau, dan uwanmu da zai aure cikin bene aka saya, aka je aka daura aure. Haka Allah ya tabbatar, saboda Ubangiji a cikin wato hikimansa ya bari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya mana, yace: "Tanakahu tanasalu, tanakahu takthuru." Ku yi aure, ku yawaita, ku samu nasl, shine zuri'a. In ka duba zaman ga da muke yi, muna nan Allah ya halicce mu daban-daban, muna nan daban-daban ne, harsunan mu ma daban-daban, amma za ka gani aure ya shiga tsakaninmu saboda mun zama guda. Li'annar rajul, saboda shi mutum, yuridu man tushatiruhu, yana son wanda za ta yi musharaka da shi wurin rayuwa. Haka mace ma, hiya kaman turidu man yushatiruha, tana neman wanda zai yi musharakan rayuwa da ita. Shi yasa soyayya Allah da kansa ya sa ƙauna da tausayi da bege tsakanin namiji da mace. To shi yasa idan mutum ya kauce ma neman auren mace ya koma ma wani wuri, shine zaka ga Allah na ce: "Atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun 'adun." Kagan saboda ni'iman aure shine ka samu ya mace ka aura. To haka Allah ya ajiye mana wannan sunna a rayuwarmu, allati wannan la budda, babu makawa, minha, da wannan ni'iman da wannan aure. Saboda me? Litanzimil kaun, don duniya ta zauna da sha'awa yadda za a sani. Yau dan uwanmu da ya aure, dangin matansa sun zama ƴan uwansa, ƴan uwan shi kenan. Wallazi khalaqa min al-ma'i bashara faj'alahu nasaban wa sihra. Shi ya sanya mutum mai nasaba, gida kaza ya fito, kaza ya yi kaza, har idan an zo rabon gado za a gane. In kana da 'ya'ya mata, in ka aurar da su wani gida su biyar daban-daban, waɗannan gidan sun zama danginka. Kai kuma 'ya'yanka maza idan sun shiga wani gida suka je suka yi aure suka zo, idan kun haɗu kun zama 'yan uwan juna, an samu surukanni, an samu nasaba. Waɗanda iyanka maza sun kama ka jikoki a gida, iya mata jikokinka na wani gida ne. Shi yasa za ka gana ce: "Banuna banu abna'ina wa banu banatuna banuhunna abna'ir rijal al-ajanib." Iyan iyan mazan mu su ne jikokin mu, sassan mu kenan na asali. Iyan iyan mata jikokin mu ne, amma wani gida suke tinkaho. Shi yasa in ka duba dukkan ɗa yana izza ne da gidan ubansa. Amma malaman tafsiri suka ce Annabi Isa kaɗai Allah bai kira shi, bai ce ya qaumi ba, sai dai ce ya bani Isra'il, saboda bai da nasaba da wani uba da wani gida. Kagan wannan hikima ne. Duk cikin Qur'ani, Bakara zuwa nan, sai suka je ce ya bani Isra'il, amma sauran annabawa ya qaumi wa ya qaumi wa kaza zaka taji, saboda da dole ya takama da uba, saboda aihuwa ana samun amfani ne. Idan ka shuka itace, babu abin da kake son ka samu amfanin shi a thimar. To shi sa wannan rayuwa, komai zaman ka malami ko almajiri, shaida aure, don man tazawwaja faqad akmala nisfa dini. Wanda ya yi aure ya cika rabin addininsa kenan. Za a yi shawara da shi, ya zama kamilin mutum a yanzu. Saboda idan baka da aure, kana nan ne kamar dabban da ke yawo ko ina. Sa'an nan kana da shakku a rayuwanka, don sha'awa na tare da kai. Aure zai kawo maka da wannan sha'awa. Shi sa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira mazaje, ya kira matasa waɗanda ke da jini a jiki: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Malamai suka ce alba'a wanda ke da iko ya ciyar da mace, ya biya mata bukatu. Suka ce alba'a wanda zai iya kwanta da mace ya ji daɗi, mace ta san tana tare da namiji ba mace ba. To kagan wannan yin haka nan, fa innahu aghaddu lil basar. Idan mutum ya yi aure, zai zama yana runtsa idanu. Duk wanda bai aure ba, muna zama da matasa daban-daban, dole ko ya kake almajiri za ka iya kai abota da jahili. In an ce jahili, wanda bai nemi karatu ya ishe shi, bai gane hukunci ba, ka yi ka kiyaye ba, ka yi ka guje shi, sai ka zauna tare da shi. In 'yan mata suka zo wucewa, ana ba da kala 'yan mata daban-daban, muna gani, a ce wanga kaza ne, wanga kaza ne. To amma idan mutum ya aure, Zai kashe ma idanun shi kwarkwatan dube-dube ko da yaushe. Za ka gan kowane, za ka gan ana kallo, wani ma in ya kalli sai idanun ya zauna. Wani lokaci ake ban dariya, wani da ya kalla da ya ga an gane shi ya ce duba guda. Malamai suka ce, aka ce yaya wani ka kafa ido kaka cire, wa ya nuna mai haka? To kaga sha'awa ke jawo mai irin wannan. To shi sa in za mu yi bayani, maluma na nan, aure yana da fawaid, aure yana da hikima, wato hikimomi a cikin aure. Za ka gane, mutum ya gane hikimar da ke cikin aure. Akwai at-tarabut, shi ne tsakanin kai da mace. Yau aure ya halitta ma ɗan uwanmu, shi ne aqdun yahillu al-istimta'a bayna zawjayn, wato wani kulli ne da aka yi yarjejeniya, amma ɗan uwanmu Imran bai ɗauko matan da ƙarfi ba, ita kuma ba ta bi shi haka ba. Fankihuhunna bi idni ahlihinna. Tunda an zauna an yarjejeniya, mun yadda, an samu alqabul wal ijab, an nema an bayar, mun karɓa, ta zama halalinsa kenan. A yau matansa ko shi zai fito shi da mace, kunninsa bai nauyi, bai jin damuwa. Amma kai da ka kawo mace ta kwana a wurinka, asuban fari kamin ladan ya yi kira, da gudu ake binta kanka, saboda ba halali ba ne, babu kwanciyar hankali. Amma cikin aure za a ga akwai abin da ake ce ma arrahma, za a samu tausayi. Mace na tausaya maka, kai ma kana tausaya mata. Shi yasa za ka duba ko wajen saki ko wajen rabuwa da mata ne, shine ake ce mutum ya duba mana, ka duba jiya yadda ka zo ka tsaya gaban, wala tansawul fadla bainakum. Ka zo ka tsaya, ina son ki, ina son ka. In ba ka ganta ba, da yawa na kwana, za ka ga wani portable na hannun shi 2 heures de la nuit bai kwana ba, message daban-daban na karya da na gaskiya. A yayin nan da yake rubutawa yana janyo hankalinta, wallahi kin san ni kaza ne. Ita ma iyayenta da uwarta ta farka sai ta kamar tana barci, in misalin karya take sha. Asuban manta da ita aiki ta gyangyaɗi. To sai sa wannan za ka duba, wala tansawul fadla bainakum, irin waɗannan abubuwa cikin aure. Hikimar da ke cikin aure, ana samun al'usar, shine dangi, shine famille kenan. Idan ba aure, mu duka da ke nan ga ba za a same mu ba baki ɗaya. Aure ya kawo mana haka nan. A cikin aure za a samu almawadda, ƙauna. Mace za ta san tana duk abin da ka samu kana ƙoƙarin ka ciyar da iyalinka, kana ƙoƙarin ka nuna mata kai namiji ne a gabanta. Namiji haka Allah ya yi shi. Isa Allah ya ce ma namiji, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi rayuwar aure mai kyau akan shari'a da matan. Namiji ko bai aure mace ba, yana iya yana da jakka 5 a jihunsa. In yana son mace, in ta ce ina da bukatan 4000, ya rufe ido ya ce ga jakka 5, tana wucewa shi ciza yatsa, wallahi in ba don soyayya ba. Amma ɗa namijin ya tambaye shi sai sa ba zai ba da kodala ba. To saboda wannan ƙaunar da ke tsakanin kenan. Sa'annan akwai al-itmi'nan, akwai natsuwa cikin aure. Za ka ga wanda ke da aure mutum ne mai natsuwa sosai, yana da kwanciyar hankali, shi zai tafiyar da rayuwar matar shi. Saboda hikimar da malumanmu suka karantar da mu, namiji duka da Allah ya halicce shi, Allah ya ba mu duka hankali, ya ba mu hankula da zukata, muna aiki da hankali da zuciya. Amma sai Allah ya ba namiji wani al'amari nashi daban ne, ya ce ka yi ƙoƙari in kana da iko ka auri mace ɗaya, sama da ɗaya, har ka kai huɗu. In kana da iko kuma za ka ciyar, za ka yi adalci. Mata su ba ba su wannan hanya ba. Mace ba ta iya ta aurar da kanta ba, ba ta iya ta saki kanta, shi dai ta yi alkhulu, ita da kanta tana neman a sallame ta kuma ta biya sadaki. To amma kai namiji, Allah ya kura maka wannan abu, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ko mata ba su yadda ba. Yau idan rigima ya gama mata da miji, miji hankalinsa, ji malamai, wanda zuciya ke aiki a yayin nan, saboda zukatanmu da hankulanmu suna aiki ne. Kamar yadda idan yadda malumanmu suke zaune nan, ilimi da Allah ya ba su, kason da Allah ya ba su, da shi Allah ke bari suna jawo hankulan mutane da zukatansu. Saboda ilimi da shi hankula da su ake ja da daɗin bayani har mutum ya gamsu sosai. To mace idan kuna rigima, Za ka gan awa man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisam ghayru mubin. Ita mace ka barta wajen kwalliya da gyare-gyare, idan ranta ya bata, ko me kake mata ma, mai ka taba ne gidan babana ko ƙasa banci ta manta takfurna al'ashiyar. Sa'an nan za ta iya ta ci mutuncinka, amma kai idan ranka ya ɓaci, saboda kwanciyar hankali da natsuwa a cikin hankalinka da zuciya, in ba dai yanzu akwai wasu mazajen da ba su san ka'idodin musulunci ba, da ransu ya ɓaci ma sai ce wallahi na sake ki so 50. Bai ma san abin da ake ce ma at-talaq sunni, bai san talaq isin da bid'a na haram, shi dai ya kira ne isa wannan abun yana zantarwa. Amma idan matanka ta bata maka rai cikin natsuwa da muke magana, za ka gan kamar namiji na samun kwanciyar hankali sai ce ba komai, sai ya fita gida ya tafi, saboda shi Allah ya bashi nauyi, Allah ya bashi ikon kulawa da mace. Inda mata za a juya a ce su riƙa mu wata ɗaya, kai da kanka ka duba kana ciyar da ita. Shi sa lokacin da na aure, surukina ya ce mini ka shiga rayuwar da babu vacances wala congé. Shi ban gane ba. Shi da aka kwana biyu, abinci kai za ka kawo, kuɗin wuta, komi ko gawayi ka rasa. Ba matanka ikon ciyarwa na sati guda, habuyoyinta duk sun ji labari rana ɗaya. Amma kai ba ka zuwa, in ka ciyar ma ka zo waje, wallahi na sai buhun gawayi, na sai shinkafa. Sirrinka ne, dole ne, aikinka ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To shi sa Allah da kanshi ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaga kai da ka kawo mace, namiji ka zama madarasa kenan, makaranta, yadda malumin mu ke karantar da mu. Shi sa malamai ke ce muallimu subyan, malamin da ke karantar da yara ƙanana, wallahi yahtaji ila sabr, yana buƙatar haƙuri. Idan baka da haƙuri, in boli ya kama yaro, wani ya yi kuwa, wani ya ce ban gida. To mu matasa yau, Malam Imran, an ɗora maka nauyi. In matanka yariya ne, kai za ka karantar da ita, kai za ka tarbiyyantar da ita ta zama almar'atu salihah, mace nagari, alhaziqa, mai hankali, allati la tarfa'a sautan ala zawjiha, wanda ba ta daga murya ga mijinta, muti'atan li rabbiha wa li zawjiha, za ta zama mai biyayya ma Allah, mai biyayya ma mijinta, ba cikin sabon Allah ba. Shi sa ni banda magana bayani da yawa zai, ina ganin an ajiye min sauran minti 3, akwai maluma nan. To shi sa duk wanda Allah ya dora mai nauyin mace, aka ce kun zaujan mustaqiman fi hayatik, ka zamo natsatsen namiji. In mun ce mustaqim, ba mu ce maka wanda ya mike ba, mai hankali, yadda za ka zauna da matanka, ka iya zama da mace ne, takun hiya bi idnillahi aqwa. Idan kai ka zamo nagari wajen ibadanka, nasuwa, matanka kai za ta yi koyi da kai. Idan almajirai suna, idan malami na sa hula haka, almajirin shi ya gani haka zai sa, yana koyi da shi. To shi sa aka ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi mai kyau ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka namiji idan yana da nasuwa a rayuwarsa, matansa za ta zama haka, yana mata magana mai daɗi ba da faɗa ba. Za ka ga muna da matsaloli mu maza wani bi. Namiji idan aka ya auri mace, yana ganin kamar ya kare kenan, ko magana zai ke ba tafiyar da mace ba. Ba haka aka ce mu zauna da mata ba. Mun karantar da su ne wallahi. Mun duba kamar yadda ya kulu Ibn Abbas, wannan babban sahabi, yana magana, ya ce inni uhibbu an atazayyanu lil mar'a, ina so in yi kwalliya ma matana. Kai yadda kake son kai kwalliya, shi ka kama wani gajiyayyen singlet ya gagu kasa cikin gida kana kai ma gyara kanka, ta san tana tare da namiji. Kai kwalliya tana gani, ita ma tana koya. Kama uhibbu an tatazayyana li, ni ma ina bukatan yanda za ta yi mini kwalliya haka nan. To shi sa ana so in mutum ya zamo miƙaƙƙen namiji na gari a wurin aure, ka ɗauko amana ne, ka koya mata ibada, ka koya mata kaza. In ba ta da lokaci, ta kai ka makaranta. Akwai maza da yawa ba su yi karatu ba, matan su suka karantar da su. Wallahi ban mantuwa, Allah ya gafarta ma mahaifiyana, farkon Ahdari na karanta kamar shafi 3 a wurin ta gida, sannan na je wajen malami na, Allah ya gafarta mai, Malam Sani.
Kagan irin haka ake so, don akwai namiji da ya kai matan shi makaranta, ya yi atishawa da ya alhamdulillah, ta ce yarhamukallah, ya ce rabbana wa lakal hamd. A ga wurin an samu matsala, wallahi ba wasa ba. Ta ce ba haka ka koya mana ba, ban son reni, ban son kaza, reni ta yi karatu mana. To kaga haka ake so in ka karantar da ita abinda ka sani shi ta miƙe yadda ka nuna mata sa kayan musulunci, haka za ta tashi. Sannan aka ce wa qul li zawjatika kama tuhibbu an takuna hiya lak. Ka zamo mai sassauci, mai hankuri, ba mai ɗaga murya ba, ba mai tsawa ba, ba mai ka nuna mata akwai inda za ka yi tsawa, akwai inda kaza. Allah da kansa ya aiki Annabi Musa da Harun, faqula lahu qawlan layyina, magana mai daɗi. Wallahi ina magana ne da mu matasa, muna da zafi wajen iyalanmu haka nan. To fa innaha, idan mutum yi haka nan, kama tuhibbu an takuna hiya lak fi kulli mayadin haya, duk cikin in ka koya mata yin ladabi, girmama iyayenka, kai ma in kana girmama iyayenta da ƴan uwanta, za ta gan kana nuna mata, za ta girmama su. Abinda ake nufi wurin aure kenan. Fa innaha tuhibbu mink kama tuhibbu minha. Yadda take so a gare ka ta samu kwanciyar hankali, kai ma haka nan kake son ka samu a gare ta. To shi sa ƴan uwa, ina ganin lokaci na ya kai. Abinda ake so ka nuna mata, abinda ake so ka nuna mata albashasha, sake fiska a rayuwa, kaka zamo mai murtuke fuska. Sa'an nan in ta yi maka abinci ka yaba. Ana son ka zama namiji kana da athana, yabawa ala zaujat a wurin mata ɗaya ne. In ta yi girki, masha Allah, girkin ki kai ba irin ki kaza, mace tana so. Wal malbas, wajen sa sutura, wajen ci, wajen kaza, wasila, wajen kawa, ka yaba matanka, saboda jazibin li afidatihinna. Idan ana yin haka, yana jawo zukatan mata suna kusanci da mazajensu, suna fahimtar addini, suna ganewa. Saboda hikimomi na aure da abubuwa da dama yana nan, amma da yake babu lokaci, ƙarshen bayanin da nake yi, kamar Sayyidina Umar, kowa na da kisansa. Yayin da Sayyidina Umar, malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya so sosai, ya so Annabi ya kai Sayyidina Umar idan ya yi tunanin wani abu a rayuwa ko abu kaza yana sha'awa ko kaza, sai ayan Qur'ani ta sauka ta yi bayani akan haka. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a samu annabi a bayan shi da Umar ne, amma ba za a samu ba, an kulle. Yasa aka ce mai la yabkiyanna al-islamu bi dhahabika ya Umar. Musulunci ba irin kuka da za a yi ba. Idan mutumin kirki na tsakaninku, za ka ga ran da ba shi nan za a tuna shi, za a yi kuka, amma kukan da ba su da hawaye na rashi. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, na jin duniya da dama kowa ya hawaye. To irin haka ne za ka gani. To amma duk da zafin Sayyidina Umar, ya kulu Ibn Umar yana magana, ya kulu Umar bin Khattab, ya ce yanbaghi lil rajul, ya ce ya dace ma namiji, wanga bayani ma mu maza ne, an yakuna fi ahlihi kas-sabi, ya zama idan yana tare da iyalansa ko 'ya'yansa. Akwai wani ma in ya tashi ɗansa zafi, balle matansa. Ya za ka ga karantar da shi, samai tausayi, samai kaza, isu ya kusa da kai kana karantar da shi. Yara da yawa da suka zama a sinaikai suna yawo kaza. Mun yi seminarin nan, an taba tura ne, liman ya aike ni, suka ce tsananin iyaye. Akwai da yawa da aka kawo, wai umman shi na dukan shi, da ya zo ba shi abinci. To ba shi ne tarbiya ba. Sai Sayyidina Umar na gwadawa kaman yambagi li rajul an yakuna fi ahlihi kas-sabi, ay fil uns wal suhula, ka zama wajen bege, wajen wato ɗauke musu wani kewa. In kai tahiya zuwa Akra kwana 2, a san ba mutum rayuwa. Amma billahi lazi, wani da ya doso gida, baba na zuwa, ana wasawa. In ya mai tahiya sati guda, matan shi da yara su ce wallahi da yayi wata 2. Wannan rayuwa mun ƙoƙari mu daina shi, ba nuna izza ba ne wajen aure. Allah ya samu gane, addinin mu ya karanta da mu. Sa'annan fa in kana fil qawmi kana rajula, amma idan ya shigo cikin mutane kana asadan, sai ya kasance kamar zaki. Amma ba a nuna ma mata gida Da zafi zafi yau wanda ka auri yariya karama mai wani kisan nan kwanaki, wai ba ta iya kaza ba, ba ta iya kaza ba. Na ce kai koya mata, kai ka auro ta, ka zama mata makaranta. In aka ka yaro madarasa, ana ba shi dirasa ne har shi ma ya zo ya zama wanda zai iya, in ya kai thanawi, ya karantar da wanda ke da ibtida'i har zuwa mutawassit. Allah ya muna muwafaka. Inda muka faɗa muka yi daidai daga Allah ne, inda na kuskure daga gare ni ne. Shi sa Allah ya samu dace, Allah ya muwafaka wannan aure da aka yi tsakanin Imrana da matan shi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo albarkan aure, Allah ya hore ci da sha, Allah ya sa albarka cikin nema. Muna addu'a da malumanmu, Allah ya sa albarka rayuwarsu, ya sa nisan kwana mai albarka, da mu almajirai baki ɗaya da duk masu sauraro wanda suka fito nisa. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala, wannan gargaɗi da aka shirya saboda taya ɗan uwanmu wannan aure, lada da ke ciki Allah ya sanya mana cikin mizanin hasanat, da kuskure yake baki ɗaya Allah ya gafarta mana, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya sa albarka rayuwarmu, ya muna buɗe a cikin harkoki wa'inda ba su da abun yi, Allah ka yassare ma kowa. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ya sanya mu cikin Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.